Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Umar ne daga Kano.
Malam Umar daga Kano, bismillah.
Wallahi malam, da ni mabiyin wancan mutumin ne na.
Mabiyin?
Masussuka, amma yanzu wallahi malam na gane gaskiya.
Ka tuba?
Wallahi na tuba, malam.
Allahu akbar, jama'a ku kabbara. Kai, Allahu akbar.
Wallahi malam da na biye ma wancan, an batar da ni.
Eh, Allah sarki.
Amma wallahi malam, daga jiya da na je na zauna ina zuba ido na ji ya ba da amsa tambayoyin nan, wallahi kawai shirme ya buga a wajen nan.
A shirme ma na gaske, ai ba ma amsoshin ake buƙata ba. Ka fahimci abin da nake bayani?
Wallahi na gane, malam.
Yau ai ba ma amsoshin ake buƙata ba. In dai zan baka ayoyi biyu in ce maka sun ci karo, kuma ka yadda cewa ba mangarar su za a yi ba, jawabi za a nemo wajen malamai dan a warware. To me yasa kuma aka kawo hadisi sai ka ce kawai a mangara? Har ma ka ce wai yau muna da mangara, wai dama wai mangara da ya zo yi ma.
Wallahi. Eh.
Ka gane, Malam Umar? Wai ya zauna wai a miƙo min Bukhari, yau muna da mangara, a miƙo Muslim, yau muna da mangara. Kai da yanzu dai Umar Ka ce me?
Kuma a gefe. Ga maha kuma a gefe a zaune.
A shi maha shi ya san ma me ake yi da aka san ma daga ƙauyen da aka ɗauko mahaɗin nan. Kai daga ganin sa kaga mutumin karkara ne, ba a san daga ƙauyen da ya je ya ɗauko shi ba ya kawo shi ya ajiye.
Wallahi malam.
Amma ai ba mai hankalin da zai yadda, wanda mai hankali ne zai yadda ya dinga jan baki ana kafirci? Ai ba mai hankali, wanda dan birni ai dan ya san yan birni za su gane cewa kafirci ne, dole ya nemo ta sono dan ƙauye sosai wanda zai ta jawo ayar, shi ya ɗauka fassarawa ake yi. Shi wannan mahaɗin ya ɗauka fassarawa ake, ba ka ganin yana dagewa yana ta jan ayar?
Wallahi Allah an fatar da mutane da yawa.
Wallahi shi ya ɗauka fassarawa ake yi, shi ne masussuka.
Ai yanzu malam muna
Masussuka ya ɗauko shi.
Ai yanzu muna addu'a Allah Ubangiji ya ci gaba da baku ikon faɗakar da mutane har mutane su gane gaskiya.
To kaga yanzu Malam Umar ko, Umar ko sunanka?
Eh.
Malam Umar, yanzu misali ayoyin nan guda biyu, wa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaalun. A cikin suratul Safati Allah ya ce sashin su zai juya zuwa ga sashi suna zance, suna mayarwa da juna zance. Ƙarara kuma can sai Allah ya ce wala yatasaaluna, ranar gobe kiyama ba za su yi wa juna magana ba. Yanzu dai saboda Allah, in dai cin karo ne ake so a shirya wani makirci, ai wannan kai tsaye kawai sai a ce a Qur'ani sashen sa yana cin karo da sashi, shikenan ko?
Ai kamar magana ka ne malam da kace kafin a kamo, kafin a nuna inda hadisi ya ci karo, an nuna Qur'ani inda ya ci karo wajen sunna.
Shine ya fi sauƙi a ce ko ayar Qur'ani ka ce ta ci karo da ayar Qur'ani, yanzu sai ka kawo guda 50, saboda abu ne mai sauƙi. Allah ta'ala ya ce wala yaktub, tsaya ka jima, tsayan ƙara ma wani irin wannan. Allah ta'ala ya ce wala yaktumuna Allah hadisa. Allah ya ce ranar gobe kiyama kafirai ba za su iya wa Allah ƙarya ba, ba za su iya ɓoye wa Allah komai ba. Wato gaskiya za su gaya wa Allah. A wani wajen kuma sai Allah ya ce tallahi ma kunna mushrikin.
Eh, ya.
Wani wajen kuma sai Allah ya ce nan kuma sai suka yi ƙarya, suka rantse, suka ce wa Allah wai su ba mushrikai ba ne, har da rantsuwa. Can kuma Allah ya ce wala yaktumuna Allah hadisa. Nan Allah ya ce ba za su ɓoye wa Allah gaskiyar zance ba, duk abin da yake na gaskiya ranar gobe kiyama dole za su faɗi gaskiya. To dai a ranar kiyama ɗin kuma Allah ya ce tallahi ma kunna mushrikin, za su zo kuma su yi rantsuwa, fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum.
Har ma su yi rantsuwa wajen ƙaryar da za su yi wa Allah ɗin. To kaga nan katamu lillahi hadisan. Can kuma ayat ta ce wala yaktumuna Allah hadisa. Kaga da a ce salon masussuka za mu ɗauka, sai mu ce to yanzu mu zo za a mangara ayoyin nan.
Wallahi malam ka
Sai mu ce a zo a yi mangara, za a mangara ayoyi, miƙo, ya ce miƙo Qur'ani, za mu mangari ayoyin Qur'ani. Me yasa ba mu yi haka ba?
Wallahi.
Me yasa ba mu ce a miƙo ayoyin za mu mangare su ba? Sai muka ce a'a, malamai za a tambaya su yi mana jawabi. To amma me yasa in aka ce hadisi ya ci karo da Qur'ani, shi masussuka bai yarda a bar malamai su yi jawabi ba, sai ya ce wa mahaɗin nan miƙo miƙo Bukhari za a mangare shi?
Wai shi abin da na fuskanta ma da shi malam. Qur'anin wai ba zai yarda da fassarar malamai magabata ba, shi dan iska shine zai fassara muku yadda yake ga dama.
Shi zai fassara abin sa wanda baka ji wata fassara ba yanzu da yayi, wallati ya'tuna al-fahishata, wallati ya'tina al-fahishata min nisa'ikum fastashidu alaihinna arba'atan minkum. Wai Allah ya ce wai a riƙe su har a gama bincike. A ina wannan fassara take?
Yana cewa wai idan ka a gama bincike su ko me yana da wani.
Eh, wai a riƙe su har a gama bincike. A ina ayar ta ce a riƙe su har a gama bincike? Ayar cewa tai sai an gama binciken ma ne sannan za a riƙe su. Allah ya ce fastashidu alaihinna arba'atan minkum, ku tsayar da shaidu guda huɗu. Allah ya ce fa in shahidu, idan shaidun nan suka ba da shaida, to shikenan, fa amsikuhunna, sai an gama bincike sannan Allah ya ce ai musu hukunci. To amma kaji ya ce wai Allah ya ce wai a riƙe su a yi bincike, in suka mutu ana cikin bincike shikenan, dama mutum yana mutuwa a kurkuku.
Wallahi wallahi malam, duk mai hankali inda ya saurari dan iskan can jiya, wallahi ba zai sake bin shi ba malam.
Alhamdulillah Malam Umar, muna wa Allah godiya da ya tsame ka daga wannan gurbatacciyar fahimta. Allah ya nuna maka gaskiya, kuma muna roƙon waɗanda masussuka ya yaudara suna nan, su ma muna yi musu addu'a yanda Allah subhanahu wata'ala ya haska maka, su ma Allah ya haska musu su gane gaskiya, su dawo daga rakiyar wannan zindiki.
Amin malam, Allah ya
Muna godiya sosai, mun gode sosai Malam Umar, Allah ya saka. Kuma muna karatu ranar Alhamis. In dai kana jihar Kano, to duk ranar Alhamis daga la'asar har zuwa sallar isha'i muna karatu a wannan masallaci na Umar Ibn al-Khattab.
Ok, to malam, insha Allah ba matsala.
Sai ka ci gaba da zuwa karatu duk ran Alhamis insha Allah. Idan masussuka yana nan, ku bar shi ya kira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ana barka da dare.
Barka dai, da muke magana?
Kana magana da Umar Abdulaziz Dangani.
Malam Umar Abdulaziz Dangani, muna maraba da kai. Daga ina?
Daga Dangani, Katsina.
Daga Katsina, muna maraba. Bismillah malam.
To ni da ma dan abin nan wata ne yan magana ce zan yi dai akan wannan bayanai naka.
Na'am, bismillah.
Lallai mu da ma muke yan ƙananan ƙananan yara, almajirai almajirai. Mun gane wannan sussuka lallai makaryacin jahilin mutum ne.
Na'am.
Saboda yana wasa da hankulan jahilai, yana kuma son ya hau da jahilai keken bera ya kai su inda Allah bai ce ba.
Na'am.
To wannan kira da kake yi da bashi wutan nan ba ƙaramin daɗi muke yi ba.
Na'am.
Fatan mu Ubangiji Allah ya ƙara saka muku da alheri akan wannan ƙoƙari da kuke yi na ƙara bayyana ma mutane gaskiya, kamar yadda inda Allah yake cewa li halika man halaka an bayyana.
Na'am. Wa yahya man hayya an bayyana.
Ubangiji Allah ya saka muku da alheri.
Jazakallah khairan, jazakallah khairan malam, muna godiya sosai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa Alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Magana da Abubakar Usman Abubakar daga garin Hadeja.
Malam Abubakar daga garin Hadeja, muna maraba da kai. Bismillah.
Wato akramakallahu, ta tabbata dai Masussuka ko littafin Bariyo Biba ma da nace kwanan baya karanta, gaskiya magana na tabbatar yanzu bai ma karanta shi ba. Domin irin kwabar ma da yake a tafsir Qur'an bil Qur'an din da yake cewa yana yi. Kai kana ji, kai ka san ba shi da alaƙa da Bariyo Biba ma, saboda yadda ke fassara abin kwaba ce kaca kaca a ciki. Wato malam, ko da ko san larabci kuna haƙuri ma wani lokaci da kuke tsaya ku saurare shi. Wannan san yadda zuciyar ku take buga, kuke jin bacin rai, ba kamar mu ba. Wallahi malam, mu kanmu wani lokacin ya fassara wani abu in ka ji sai ka ji takaici, ina kuma ga ku. Da malam, da Allah kara muku datarwa kuma Allah kara muku ikhlasi.
Malam Abubakar, muna godiya, jazakallah khairan. Mun gode sosai, mun gode da wannan musharaka. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Barka dai, da wa muke magana?
So suna na Abdullahi daga Kano.
Malam Abdulkarim daga Kano, muna maraba. Bismillah.
Malam Abdulrahman sunana.
Malam Abdulrahman, muna maraba. Bismillah.
To malam babba, Allah ya saka mafi alkhairi.
Amin, amin.
Yawa, tabbas jiya Masussuka ya ƙara fito da tsantsan jahilcinsa a fili a bayyane.
Na'am.
Saboda gabaki ɗaya tambayar da ake masa daban, amsa da ke bayarwa daban. Shi ya yi da cewa shi ya yi bayani. Amma bai ce sallallahu alaihi wasallam zai bayani ba.
Ta ai shine wannan.
Saboda haka
Kaga akwai kasassaba a cikin wannan harka ta Masussuka.
Yawwa, assalamu alaikum.
Jazakallahu khairan, muna godiya sosai. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Umar ne daga Kano.
Malam Umar daga Kano, bismillah.
Wallahi malam, da ni mabiyin wancan mutumin ne na.
Mabiyin?
Masussuka, amma yanzu wallahi malam na gane gaskiya.
Ka tuba?
Wallahi na tuba malam.
Allahu akbar, jama'a ku kabbara. Kai, Allahu akbar.
Wallahi malam da na biye ma wancan, an batar da ni.
Eh, Allah sarki.
Amma wallahi malam, daga jiya da na je na zauna ina zuba ido na ji ya ba da amsa tambayoyin nan, wallahi kawai shirme ya buga a wajen nan.
A shirme ma na gaske, ai ba ma amsoshin ake buƙata ba. Ka fahimci abin da nake bayani?
Wallahi na gane malam.
Yau ai ba ma amsoshin ake buƙata ba. In dai zan baka ayoyi biyu in ce maka sun ci karo, kuma ka yadda cewa ba mangarar su za a yi ba, jawabi za a nemo wajen malamai dan a warware. To me yasa kuma aka kawo hadisi sai ka ce kawai a mangara? Har ma ka ce wai yau muna da mangara, wai dama wai mangara da ya zo yi ma.
Wallahi. Eh.
Ka gane Malam Umar? Wai ya zauna wai a miƙo min Bukhari, yau muna da mangara, a miƙo Muslim, yau muna da mangara. Kai da yanzu dai Umar Ka ce me?
Kuma a gefe. Ga maha kuma a gefe a zaune.
A shi maha shi ya san ma me ake yi da aka san ma daga ƙauyen da aka ɗauko mahaɗin nan?
Kai daga ganin sa kaga mutumin karkara ne, ba a san daga ƙauyen da ya je ya ɗauko shi ba, ya kawo shi ya ajiye.
Wallahi malam.
Amma ai ba mai hankalin da zai yadda, wani mai hankali ne zai yadda ya dinga jan baki ana kafirci? Ai ba mai hankali. Wani ɗan birni, ai dan ya san yan birni za su gane cewa kafirci ne, dole ya nemo ta sono ɗan ƙauye sosai wanda zai ta jawo ayar, shi ya ɗauka fassarawa ake yi. Shi wannan mahaɗin ya ɗauka fassarawa ake, ba ka ganin yana dagewa yana ta jan ayar?
Wallahi Allah an fatar da mutane da yawa.
Wallahi shi ya ɗauka fassarawa ake yi, shi ne
Ai yanzu malam muna
masussuka ya ɗauko shi.
Ai yanzu muna addu'a Allah Ubangiji ya ci gaba da baku ikon faɗakar da mutane har mutane su gane gaskiya.
To kaga yanzu Malam Umar, ko Umar ko sunanka?
Eh.
Malam Umar, yanzu misali ayoyin nan guda biyu, wa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaalun.
Eh.
A cikin suratul Safati Allah ya ce sashin su zai juya zuwa ga sashi suna zance, suna mayarwa da juna zance. Ƙarara kuma can sai Allah ya ce wala yatasaaluna, ranar gobe kiyama ba za su yi wa juna magana ba.
Eh.
Yanzu dai saboda Allah, in dai cin karo ne ake so a shirya wani makirci, ai wannan kai tsaye kai tsaye kawai sai a ce a Qur'ani sashin sai yana cin karo da sashi, shikenan ko?
Ai kamar magana ka ne malam da kace kafin a kamo, kafin a nuna inda hadisi ya ci karo, an nuna Qur'ani inda ya ci karo wajen sunna.
Shine ya fi sauƙi a ce ko ayar Qur'ani ka ce ta ci karo da ayar Qur'ani, yanzu sai ka kawo guda 50, saboda abu ne mai sauƙi. Allah ta'ala ya ce wala yaktum, tsaya ka jima, tsayan ƙara ma wani irin wannan. Allah ta'ala ya ce wala yaktumuna Allah hadisa.
Eh.
Allah ya ce ranar gobe kiyama kafirai ba za su iya wa Allah ƙarya ba, ba za su iya ɓoye wa Allah komai ba.
Eh.
Wato gaskiya za su gaya wa Allah. A wani wajen kuma sai Allah ya ce tallahi ma kunna mushrikin.
Eh, ya
Wani wajen kuma sai Allah ya ce nan kuma sai suka yi ƙarya, suka rantse, suka ce wa Allah wai su ba mushrikai ba ne, har da rantsuwa.
Eh.
Can kuma Allah ya ce wala yaktumuna Allah hadisa.
Eh.
Nan Allah ya ce ba za su ɓoye wa Allah gaskiyar zance ba, duk abin da yake na gaskiya ranar gobe kiyama dole za su faɗi gaskiya. To dai a ranar kiyama ɗin kuma Allah ya ce tallahi ma kunna mushrikin, za su zo kuma su yi rantsuwa, fa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum, har ma su yi rantsuwa wajen ƙaryar da za su yi wa Allah ɗin. To kaga nan katamu lillahi hadisan.
Eh.
Can kuma aya ta ce wala yaktumuna Allah hadisa. Kaga da a ce salon masussuka za mu ɗauka, sai mu ce to yanzu mu zo za a mangara ayoyin nan.
Wallahi malam ka
Sai mu ce a zo a yi mangara, za a mangara ayoyi, miƙo, ya ce miƙo Qur'ani, za mu mangari ayoyin Qur'ani. Me yasa ba mu yi haka ba?
Ga wallahi.
Me yasa ba mu ce a miƙo ayoyin za mu mangare su ba? Sai muka ce a'a, malamai za a tambaya su yi mana jawabi. To amma me yasa in aka ce hadisi ya ci karo da Qur'ani, shi masussuka bai yarda a bar malamai su yi jawabi ba, sai ya ce wa mahaɗin nan miƙo miƙo Bukhari za a mangare shi?
Wai shi abin da na fuskanta ma da shi malam.
Eh.
Qur'anin wai ba zai yarda da fassarar malamai magabata ba, shi dan iska shine zai fassara muku yadda yake ga dama.
Shi zai fassara abin sa wanda baka je ta fassara ba yanzu da yayi wallati ya'tuna alfahishata, wallati ya'tina alfahishata min nisa'ikum fastashidu alaihinna arba'atan minkum. Wai Allah ya ce wai a riƙe su har a gama bincike.
Eh.
A ina wannan fassara take?
Yana cewa wai idan ka a gama bincike su ko me yana da wani.
Eh, wai a riƙe su har a gama bincike. A ina ayar ta ce a riƙe su har a gama bincike? Ayar cewa tai sai an gama binciken ma ne sannan za a riƙe su. Allah ya ce fastashidu alaihinna arba'atan minkum, ku tsayar da shaidu guda huɗu. Allah ya ce fa in shahidu, idan shaidun nan suka ba da shaida, to shikenan, fa amsikuhunna, sai an gama bincike sannan Allah ya ce ai musu hukunci. To amma kaji wai ya ce wai Allah ya ce wai a riƙe su ai bincike.
In suka mutu ana cikin bincike, shikenan, dama mutum yana mutuwa a kurkuku.
Wallahi wallahi malam, duk mai hankali inda ya saurari dan iskan can jiya, wallahi ba zai sake bin shi ba, malam.
Alhamdulillah, Malam Umar, muna wa Allah godiya da ya tsame ka daga wannan gurɓatacciyar fahimta. Allah ya nuna maka gaskiya. Kuma muna roƙon waɗanda masussuka ya yaudara suna nan, su ma muna musu addu'a yanda Allah subhanahu wata'ala ya haska maka, su ma Allah ya haska musu, su gane gaskiya, su dawo daga rakiyar wannan zindiki.
Amin malam, Allah ya ƙara.
Muna godiya sosai, mun gode sosai, Malam Umar, Allah ya saka. Kuma muna karatu ranar Alhamis. In dai kana jihar Kano, to duk ranar Alhamis daga la'asar har zuwa sallar isha'i muna karatu a wannan masallaci na Umar Ibn al-Khattab.
Ok, to malam, insha Allah ba matsala.
Sai ka ci gaba da zuwa karatu duk ran Alhamis insha Allah.
To malam.
To Allah ya datar da mu. To jazakumullahu khairan, mun gode sosai. Jama'a, da wannan kira na Malam Umar za mu karkare. Da Allah waɗanda ba mu samu daga kiransu ba, ko waɗanda muka yi ƙoƙarin ɗagawa amma network ya hana mu ji zancensu, to da Allah su yi haƙuri, su yi mana afuwa. Insha Allah ta'ala za ku ji mu tafi da sauran karatuttukanmu da muka saba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.